Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, sarkin dare da rana, mahalicci mutum da aljan, makagin sammai da ƙasa, wadda ya ni'imta mu da halittar mu a matsayin mu na 'yan adam, sannan kuma ya ni'imta mu da ni'imar musulunci, ya kuma ba mu dama mu zo ɗakinsa domin sauke wannan farali wadda ya ɗora ma dukkan musulmi a ranar Juma'a in ba da uzuri ko larura ba. Muna gode maka ya Allah, muna roƙonka ya Allah ka karɓa mana wannan ibada, ka nawa mizanin mu da ita. Yan uwa musulmi, kamar yadda kuka sani, a makon da ya wuce, za mu ɗora ne yau akan abin da muka yi, wato wajibin umarni da kyakkyawa da hani ga barin mummuna. Baya ga godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da salati ga annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Babar tana cewa, ya ku yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah, ku sani cewa umarni da kyakkyawa da hani ga barin mummuna rukuni ne daga cikin rukunan addini. Da wannan aiki ne gyaruwan ɗaiɗaikun al'umma musulmi ke tabbata da kuma ita kanta al'umma ɗin. Domin umarni da kyakkyawa da bari da hani ga barin mummuna sana'an manzanni ne, aikinsu ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani, ma'ana lallai mun aiki Nuhu zuwa ga mutanensa cewa ka gargaɗi mutanenka, ma'ana ka yi masu umarni da kyakkyawa, ka hane su ga barin mummuna. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani a wata aya inda yake cewa, kuma ka ambata ɗan uwan mutane, ɗan uwan Adawa, yayin da ya gargaɗi mutanensa a garin da ake kira Ahqaf. Wato kaga nan shi ma ya umarce su da kyakkyawa, ya hane su ga barin mummuna. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa ma annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Alƙur'ani, ma'ana ya kai wanda yake lulluɓe, tashi ka yi gargaɗi. Wato lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril bisa halittansa wadda Allah ya halitta shi, ya cika tsakanin sama da ƙasa, fuka-fukai 600, tsakiyan fuskansa na tsakiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida a gigice, yake cewa matarsa Ummuna Khadija, "Dathiruni, dathiruni." Yana lulluɓe din, Allah Tabaraka Ta'ala ya kiraye shi cewa ya fita cikin lulluban nan, ya tashi ya gargaɗi, ma'ana ya umarni da kyakkyawa, ya hani gabarin mummuna. Kuma yana daga cikin safofin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani cewa shi mai umarni da kyakkyawa ne, mai hani ne gabarin mummuna, kamar yadda Allah Tabaraka Ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani yana cewa kuma yana umurtansu da kyakkyawa, kuma yana hanin su gabarin mummuna. Yan uwa musulmi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi akan cewa, wato sannan kuma su Ahlus Sunna wal Jama'a, tare da wannan abubuwa na asalin addini, suna yin umarni da kyakkyawa kuma suna hani gabarin mummuna akan abin da shari'a ke wajabtawa. Kuma addinin su shine yin ma al'umma nasiha, kuma suna ƙudurta ma'anan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda annabi yake cewa mumini ga mumini kamar wato gini ne, wadda gini sashinsa na ƙarfafan sashi ne. Kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a a lokacin mubaya'a da kan cewa za su tsaya da umarni da kyakkyawa da bari da hani gabarin mummuna, kamar yadda su a cikin hadisin Jarir dan Abdullahi, wadda Bukhari da Muslim sun yi itifaki riwayan wannan hadisi, inda Jarir yake cewa na yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a akan umarni da kyakkyawa da kuma hani gabarin mummuna. Wato ma'ana na yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a akan tsayi da sallah da ba da zakka da nasiha ga kowane musulmi. Saboda ku ya ku yan uwa musulmai, ku faɗaka da wannan hadisi, ku duba ku ga idan har a magabatanmu suna cikin buƙatar lallai a tsaya ana ta umarni da kyakkyawa da hani gabarin mummuna saboda ƙoƙarin gyaruwan al'umma, ƙoƙarin kawar da munanan ayyuka da zantuttuka da abubuwan da suke gudana a cikin al'umma da kuma ɗaiɗaikun al'umma ɗin, to ina ga mu a wannan zamani? Na rantse da Rabbul Ka'aba, Mu mun fi su buƙata, mu ne muka fi kowa tsananin buƙata zuwa ga umarni da kyakkyawa da hani ga barin mummuna. Ba don kuma ba sai don watsuwan ayyukan sabo da aikata mayagun laifuffuka da yawan abubuwan da ke ruɗan musulmi da kuma ƙawace-ƙawace na duniya. Ku bani labari, ya ku 'yan uwa musulmi, menene wadda al'ummomin da suka gabata suka aikata aka halaka su saboda munin abin da suka aikata, wadda ba ma aikata shi koko ba a aikata shi a cikin wannan zamani namu? Menene shi? Zukata sun bushe, sun ƙeƙashe, ga keta mutunci, ga wato ƙwace na dukiya, ga kisan gilla da sauran abubuwa na ɓannace-ɓannace da ake yi, wanda zai baka tsoro. A yau ɗa za a haɗa baki da shi ko a halaka uban shi ko a cutar da uban shi. Mata za a haɗa baki da ita ko a ci mutuncin kishiyarta, abokiyar zamanta, ko ɗan mijinta wanda ba ita ta haifa ba. Kai shi kan shi mijin ma za ta iya keta mutuncinsa. Miji ma zai makamancin haka ga matarsa, ɗan uwa zai yi haka ga ɗan uwansa, makwabci zai yi haka ga makwabcinsa. Abin ya munana, abin ya yi tsanani. Ya ku bayan Allah, ku sani cewa umarni da kyakkyawa da bari da hani ga barin mummuna nuna godiya ne ga ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma wani dalili ne na dawwaman samun ƙarfi na al'ummar musulmi a cikin ƙasa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani, ma'ana su wato muminai su ne waɗannan da idan muka ba su ƙarfi a cikin ƙasa za su tsaye da sallah, za su ba da zakka, za su yi umarni da kyakkyawa, za su yi hani ga barin mummuna. Ya ku uwa musulmai, kuma sani cewa wannan aiki na umarni da kyakkyawa da hani ga barin mummuna yana daga cikin abubuwan da ke kankare zunubai, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka ittifaki riwayansa, inda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa fitinan mutum a cikin iyalinsa da dukiyarsa da ɗansa da maƙwabcinsa, sallah da azumi da sadaka na kankare waɗannan fitintunu, da kuma umarni da kyakkyawa da hani ga barin mummuna. Kamar yadda wannan aiki na umarni da kyakkyawa da hani ga barin mummuna sadaka ce daga cikin sadakoka, kamar ka ɗauki dukiya ne maƙuɗuɗɗiki ka mulmula ka bayar sadaka, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka yi ittifaki riwayansa, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma umarni da kyakkyawa da hani ga barin mummuna sadaka ce. Ya ku yan uwa musulmai, ku sani cewa musulunci ya sanya ma umarni da kyakkyawa da hani ga barin mummuna ka'idoda da kuma hukunce-hukunce. Wajibi ne lokacin da za a yi wannan aiki a kiyaye su, a kula da su. Daga cikin wannan hukunce-hukunce akwai hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya ga mummunan abu a cikinku ko daga cikinku, to ya canza shi da hannunsa. Idan ba zai iya ba, to ya canza shi da harshensa. Idan ba zai iya ba, to ya canza shi da zuciyarsa. Malamai sun yi wato sharhi mai tsawo akan wannan hadisi, wadda a ƙarƙashin wannan hadisi malamai sun tabbatar da cewa wato wannan aiki na umarni da kyakkyawa da hani ga barin mummuna ba wanda ya sauka akan shi a cikin al'ummar musulmi, sai dai kowa da abin da zai iya yi, da abin da aka yi hau kan shi na irin wannan aiki. Mai iko kaman mai mulki, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, ciyaman ne, shugaban ma'aikata ne, mai anguwa ne, sarki ne, mai gida ne a gidansa, matar aure ne a cikin gidan mijinta, wa ne ga ƙaninsa, wajibinsa ya canza da hannunsa idan ya ga mummuna a ƙarƙashin abin da yake hukunci ko yake da hukunci da shi. Idan ba shi da wannan ƙarfi, ba shi da wannan iko, to ya dawo zuwa ga yin nasiha da jawo hankali da gargaɗi. Kaga kenan waɗanda suke ba su da hukunci a hannunsu, ko kuma a'a, mai gida ne a tsakanin shi da 'ya'yan shi ko tsakanin shi da iyalinsa, Ya yi ƙoƙari ya canza da hannu bai yi ba, sai ya dawo ga nasiha da harshe da jawo hankali da karantarwa da makamancin irin waɗannan. Idan mutum ya yi har wannan ɗin ma ya gagara, kuma ba shi da cikin waɗanda suke da iko da wanda za su yi ma umarni da kyakkyawa da kuma hani ga barin mummuna ɗin, to sai ya kyamaci abin da zuciyarsa. Wannan shine na ƙarshe, kuma shine manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu sauran kwarkwasan miskalin zarratin na imani ga wanda ba wannan a cikin zuciyarsa. Saboda haka ya ku yan uwa musulmai, wajibinmu mu tsaya tsayin daka, kowannenmu ya sauke wannan wajibi da Allah tabaraka ta'ala ya dora masa. Domin me? Domin yin haka shine zaman lafiyar mu tsakanin mu da ubangijinmu, zaman lafiyar mu tsakanin mu da iyalanmu, zaman lafiyar mu tsakanin mu da wanda muke mulki, zaman lafiyar mu tsakanin mu da waɗanda ba mu ba. Domin me? Domin kwarjinin mu da martaban mu zai tabbata ne idan mun tsaya akan inda Allah ya ajiye mu, mun kuma tsaya tsayin daka muna aiwatar da dokokin Allah ta hanyar umarni da kyakkyawa da hani ga barin mummuna. Ya ku ƴan uwa musulmi, babban sahabi Ibn Mas'ud, lokacin da almajiransa suka tambaye shi wane ne matacce a cikin rayayyu, sai ki ce wanda bai munana mummuna, ma'ana wanda bai ganin mummuna a matsayin mummuna har yi ƙoƙarin jirkita da shi da kawar da shi. To mu dubi kawunan mu a wannan zamani, abu nawa ne wanda mun gani muna yana gudana bai da kyau, abin kyama ne, amma kuma mun shiru, mun ki buɗe baki mu magana, mun ki sa hannu. Kasancewa menene Allah tabaraka ta'ala ya ajiye na hukunce hukuncen abin da za ka yi wa'azin koko nasihan da shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya addinin gaba ɗaya a matsayin nasiha, inda sahabbai suka tambaye shi, manzo yake sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ce masu addini nasiha ne, addini nasiha ne, suka tambaye shi to nasiha nan gawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nasiha ga Allah, nasiha ga manzansa, nasiha ga littafinsa, nasiha ga shugabannin musulmi, nasiha ga ɗaiɗaikun sauran awam na gaba ɗayan al'umma musulmi. To menene nasiha? Shine ka tsaya ma gaskiya, ka aikata gaskiya, ka faɗi gaskiya, shine nasiha. Ya kasance ka faɗi gaskiya, ka tsaya ma gaskiya game tsakaninka da Allah da ya halicce ka, haka nan tsakaninka da manzon Allah, tsakaninka da littafin Allah, tsakaninka da shugabannin musulmi, tsakaninka da gaba ɗayan al'umman musulmi. Sannan yana daga cikin hukunce-hukunce na al'amru bil ma'ruf da annahyu anil munkar, wato lokacin da za ka yi, ka yi cikin taushi, ka tausasa, domin kausasawa bai haifar da ɗa mai ido. Kamar yadda zuwa cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yadkhulu rifqa fi shay'in illa zana wala yuslabu min shay'in illa shana. Ma'ana ba inda taushi zai shiga cikin wani abu face ya ƙawata shi, kuma ba inda taushi za a zare shi a cire shi daga wani abu face ya munana shi. Ya ku yan uwa musulmi, mu sani cewa a halin da muke ciki a yanzu, umarni da kyakkyawa da hani ga barin mummuna wajibinmu ne mu yi shi ko ta ko'ina, ko ta ko'ina, a waje, a wajen aiki, a wajen sana'a, a kan titi, kai hatta a cikin gida, a cikin gida. Kuma mu jawo hankalin junanmu, mu gargaɗi junanmu, mu yi junanmu nasiha, domin a yanzu abubuwan da ke rusa tarbiyya sun dawo ga sunan sun mu da kanmu muke siye muke ajiyewa a cikin gidanmu. Kowanne daga cikinmu koko da dama daga cikinmu sun ga irin abubuwan da ake turawa na barazana ga tarbiyya na 'ya'yayenmu da kuma ƙalubale ga addininmu, wadda ya fito fili a ɗaya daga cikin kafafen talabijin da aka kafa mana a Najeriya, kuma a arewacin Najeriya, kuma da harshenmu na Hausa, wadda ake cewa ana ƙoƙarin fito da al'adunmu ne, kuma ya ci karo da al'adarmu, ya ci karo da addininmu. Kuma gashi nan da kuɗinmu muke siyan abin nan, mene time muke siye da kuɗinmu, Sannan kuma mu zo mu sa a cikin gidajenmu ana kallo, iyalanmu na kallo, ana wanke musu kwanya, ana rusa musu abin da muka gina, ana kwance abin da muka ɗaura. Wannan Arewa 24. Saboda haka wajibinmu mu tsaya tsayin daka, mu yi majunanmu nasiha. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillahi amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar wa amara ibadahu al mu'minina bihi, fa qala fi muhkami tanzilihi: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. والصلاة والسلام على النبي الأمين الأمي الذي امتثل أمر الله تبارك وتعالى في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وحث أمته عليه وحذرهم على تركه بعقاب من الله تبارك وتعالى، حيث قال في حديث صحيح: والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وعلى آله وصحابته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أيها المسلمون، اتقوا الله تبارك وتعالى، واعلموا أن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ركن من أركان الدين، به صلاح الأفراد والمجتمعات، وأن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وظيفة الرسل. قال تبارك وتعالى: إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك. وقال جل وعلا: واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف. وقال لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم: يا أيها المدثر قم فأنذر. واعلموا أن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر من صفاته صلى الله عليه وسلم، كما قال تبارك وتعالى عنه وأثنى عليه به في كتابه الجليل قائلا: يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ثم هم بمعنى أهل السنة والجماعة مع هذه الأصول يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر على ما توجبه الشريعة، ويدينون بالنصيحة للأمة، ويعتقدون معنى قوله صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضى. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعه بإحسان إلى يوم يجزى العباد ويوفى. أما بعد، أيها المسلمون، إن صحابة النبي صلى الله عليه وسلم كانوا يبايعونه على هذه الوظيفة، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، كما في حديث جرير بن عبد الله الصحيح الذي قال: بايعت النبي صلى الله عليه وسلم على إقامة الصلاة وإيتاء الزكاة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. فانتبهوا أيها المسلمون، إذا كانت الصحابة يبايعون النبي صلى الله عليه وسلم على النصح لكل مسلم، وإذا كانت الأمة في زمن الصحابة في حاجة إلى هذه الوظيفة وإلى هذه المهمة، فقسما بالله رب الكعبة نحن أحوج إلى ذلك في زمننا الحاضر والمعاصر، ذلك لأنه قد انتشرت المعاصي وارتكب الآثام وكثرت المغريات وزخارف الدنيا فأخبروني ماذا من الموبقات التي أهلك الله به الأمم السابقة ولا ترتكب في يومنا هذا؟ فقد قست القلوب وهتك الأعراض واغتصب الأموال واغتيل النفوس وغير ذلك من الموبقات. عباد الله، يعلم أن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر شكر لنعم الله وسبب لإدامة تمكين الله تبارك وتعالى لعباده. قال تعالى: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر. اللهم أزل المنكر في مجتمع محمد، في أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أزل المنكر في أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم طهر نفوسنا، اللهم طهر نفوسنا وقلوبنا وجميعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم إنا نعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعل سرائرنا خيرا من علانيتنا واجعل علانيتنا صالحة برحمتك أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تعطينا خير ما تعطي الناس من الأموال والأولاد برحمتك أرحم الراحمين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مؤمنين وألحقنا بالصالحين برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أقول ما تسمعون، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Rigarka can. Rigarka.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. Istawu, tarasu, a daidaita ciki da waje, a daidaita. Kada a saba, kada wasu gaba wasu baya, a daidaita sawaye da kafaɗu, a daidaita. Allahu akbar.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon aiwatar da wannan farali da ya dora mana na duk mako mako na sallar Juma'a a wannan masallaci. Duk cikan waɗanda muka yi wannan sallar.